Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Barkan ku da sake kasancewa a tare da mu. Dama masu iya magana sukan cewa idan baki ya san abin da zai faɗa, to babu shakka bai san abin da za a mayar mai ba. Yanayin yanzu yanda rigima ta harke a dandalin TikTok, yayin da Hannafi Rabilu Musa Ibro yake ta mai da martani a dangane da cin mutuncin da yake ganin an yi wa mahaifin nasa, wanda har ta kai ta kawo ya samu abokin tayi, wanda har ake taya shi wajen ganin cewa an ciwo wanda ya ci wannan mutunci shi ma mutunci, wanda har ƙurar ake tunanin za ta lafa, sai kuma abin yake ta ƙara gaba. Kowa dai ya san menene abin da G-Fresh ya aikata wa Rabilu Musa Ibro bayan da ya mutu. Ya faɗo waɗansu maganganu da kuma danganta shi da irin wata kalma wacce take mara daɗi, wanda ta kai ta kawo yanzu haka shi kuma ɗansa ya fito zai ɗau fansa akan abin da ake cewa mahaifin nasa, duba da cewa shi ma mahaifin nasa bayan ya rasu ɗan nasa bai yadda makaman yaƙi ba, ya ɗora inda aka tsaya, duba da cewa shi ma Al'amin G-Fresh ɗin kuma yana ji da kansa wajen cewa shi ma jarumin mawaƙi ne a masana'antar ta Kannywood. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin menene G-Fresh ya alakanta Rabilu Musa Ibro da shi da kuma wanda irin ba'aye a gare shi, sai ku fara biyo mu da subscribers da danna mana ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa. Babu shakka Hannafi Rabilu Musa Ibro ya fito ruwa da tsaki wajen ganin cewa ya tarewa mahaifinsa faɗa, duk da cewa baya raye, duba da irin abin da yake faruwa. Bai kamata a ce ana kawo maganar waɗanda ba sa raye ba a cikin abubuwan da ake na yau da kullum, wanda mutane da dama su ma suke ganin cewa Hannafin in bai bari ba fa babu shakka bai laifi ba, tunda shi ma Rabilu Musa Ibran ai wannan ba laifi ba ne idan ya kasance ya zama mai wannan ta'adar ta aikata wannan al'amarin. G-Fresh a bidiyon sa da ya saki a kwanakin baya a shafin na TikTok, wanda aka hango suna live da shi da wani abokinsa wato Kwatala da sauran abokanansa na cin karensu ba babbaka kenan a shafin na TikTok, wanda har ta kai ta kawo ga ana cikin fira, wanda Al'amin G-Fresh ɗin ka da bakinsa ke da wuya sai ya bayyana ra'ayinsa a dangane da Rabilu Musa Ibro, wanda ya wancan ba'a da cewa kamar ɗan Ibro, wanda ya buɗi baki ya ce duban ka busasshe ke masashe kamar marigayi ɗan Ibro, wanda har G-Fresh ɗin ya ƙara da cewa musamman mako ya sa ya sharan nan tasa sai kaga komai ya fito tubarkalla, wanda wannan magana tasa ita ce nan ta ɗaga hankalin Hannafi, ba ma Hannafin kaɗai ba, da sauran abokanansa waɗanda suke harkokin tare na faɗi tashi. Lallai babu shakka sun nuna wa duniya cewa su ma nan suna da haɗin kai, haka zalika ba za su yadda ba a ci gaba da cin mutuncin wanda ya riga ya rasu, wanda kuma ya rasu ne ya bar baya. Don haka dole ne a nuna mai cewa a nuna wa G-Fresh cewa abin da ya kuskure ne, wanda kuma suke jifan shi da kalmomi munana iri-iri, wanda ake ganin cewa hakan ba daidai ba ne a gare su, amma sai su kuma suke ganin cewa kamar hakan ne daidai, tunda an ce ba yanzu shi ma G-Fresh ɗin ya fara abin da yake ba, wanda ya yi wa jarumai da dama irin wa'annan abubuwan, ya yi wa DJ AB, haka zalika ya yi wa Popotu kafin a kama shi. Don haka wannan ba shi ne farau ba, shi yasa su kuma da suka ga zai taɓo wanda ya riga ya kwanta ya rasu, lalle babu shakka suka ga ya kamata a ce sun sa mai takunkumi a dangane da abubuwan da yake aikatawa ɗin. Ma'ana dai sun dakatar da shi wajen ganin cewa ya daina abin da yake yi, wanda sun gargaɗe shi da kalmomi mabambanta, idan dai har bai kiyaye bakinsa fa to fa lalle babu shakka wata ran ma duka zai ci. Wannan kenan. To ku ci gaba da danna mana comment da liking, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku masu sauraro.